Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
A baya me abin da aka yi ne a local government din na a wancan gwamnatin? Ni dai na ga an dan kwakwashi kuɗi da yawa, an yi abubuwa da yawa, amma ni ban ji sun yi magana ba.
Ko a NPP ko a APC, babu wani mahaluki da ya isa ya ce mun je gidansa ko mun je ofis ɗinsa, baka san ni ba, ban san ka ba.
Abin da yasa ba zai zauna ba, muka ce tsaya ja ce, sai mun yage takardar. In mun yage jan ledan, to sai mu ce zauna.
Yan APC, ku ci gaba da sa yaran ku a igiyar zato.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kase ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zama motar naki da ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Tsohon shugaban ƙasar nan Chief Olusegun Aremu Obasanjo ya bayyana cewa bashin da Najeriya ta ci ya zama wajibi ma waɗanda za su taso nan gaba su zama shugabanni a Najeriya su ne za su biya wannan bashi. Obasanjo ya yi waɗannan kalamai ne a wani taro na karrama wasu daga cikin zakakuran shugabanni da ake sa rai za su zama shugabanni na Afirka nan gaba. Obasanjo ya ce basukan da Najeriya ta riƙa cewa ba komai ba ne illa tarko da aka samu daga ƙasashe da kuma Bankin Duniya, wanda ya jefa Najeriya cikin matsalar tattalin arziki har ta kai ga yanzu haka Najeriya ba za ta iya biya ba. Obasanjo ya bugi ƙirji ya ce a lokacinsa sai da ya yawo lungu da sako na faɗin duniya, ya kuma gurfana gaban shugabannin duniya har sai da ya tabbatar cewa an yafe wa Najeriya bashi. Amma yanzu zancen da ake, bashin ya doshi dala biliyan 100, wanda kuma har yanzu Najeriya bata dakata da ciwo bashi ba. Inda ya bayyana cewa abin takaici shine duk shekara gwamnatin sai ta bujiro da wasu ayyuka da za ta fake da su wajen nuna cewa kasafin akwai gibi, tare da sake koma majalisa ta sahalewa gwamnatin ta sake ciwo irin wannan bashi. Obasanjo ya ce matukar ba samu jajirtaccen shugabanni nan gaba ba, to babu makawa Najeriya za ta fada cikin wani mawuyacin hali da fitatta sai Allah. Tun bayan da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya karɓi mulkin Najeriya a shekara ta 2015, bashin Najeriya dai a wancan lokaci bai wuce tiriliyan 12 ba a lokacin da jam'iyyar PDP ta faɗa a mulki, amma kan Buhari ya kammala mulkin sa sai da bashin Najeriya ya tunkari tiriliyan 70, kuma al'ummar Najeriya na kokawa cewa babu inda suka ga wannan kuɗi kuma babu dalilin su. Wani babban abin takaici da masana ke kokawa shine furucin da tsohuwar ministan kuɗi Hajiya Zainab Ahmad ta bayyana cewa duka kuɗin da Najeriya take samu a kowace shekara, kaso 97 yana tafiya ne ga biyan kuɗin ruwa na bashin da gwamnatocin suka ciyo, yayin da kaso 3 kacal yake zama abin da za a yi wa Najeriya aiki baki ɗaya. Wannan dai na tayarwa da masana tattalin arziki hankali da suke ganin za a shafa shekaru ba a fita daga wannan yanayi da ake ciki ba. Gabanin dai tafiyar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, gwamnatin na fakewa da cewa za ta siyar da ɗanyen mai, alabishi abin da aka samu a riƙa biyan bashin a hankali. To sai dai har gwamnatin Buhari ta tafi bata kai ga fara biyan bashin ba, illa iyaka ta fara biyan kuɗin ruwa da masana suka ittifakin cewa kuɗin ruwan da gwamnatin Najeriya ta biya ya kai kaso 1 cikin 3 na bashin da gwamnatin Buharin ta ciyo. To Allah ya kyauta. Mu dawo nan jihar Kano mu kalli sauran batutuwa na siyasa da a wannan rana wata babbar kotun tarayya mai zamanta a Abuja ta bayyana cewa ba za ta dakatar da gwamnatin jihar Kano wajen taɓa kuɗaɗe da ta yi niyya domin yin wasu ayyuka a nan jihar Kano ba. Tun da fari dai shugabannin ƙananan hukumomi a nan Kano ne suka gurfanar da gwamnatin Kano ƙara tare da roƙon kotun ta dakatar da gwamnatin Kano daga kashe waɗancan kuɗaɗe da suka ce nasu ne. To sai dai kotun ta bayyana cewa ba za ta dakatar da gwamnatin daga kashe wancan kuɗaɗe ta yi wa al'ummar Kano aiki ba. Duk da dai wasu daga cikin shugabannin ƙananan hukumomin sun barranta kansu da waccan ƙara da waɗancan shugabannin ƙananan hukumomi suka kai. Abdul Jalil ɗan mama kwamanda ɗan Kwankwasiya ne a jam'iyyar NNPP ya shigo wannan fili yana ganin baikin waɗancan shugabannin ƙananan hukumomi.
Na ji 'yan ciyamomi na local government za su kai Abba ƙara saboda an ɗau kuɗin su za a yi gada. Shine abun ya bani mamaki, na ga to a baya me abin da aka yi ne a local government din na a wancan gwamnatin? Ni dai na ga an ɗan kwakwashi kuɗi da yawa, an yi abubuwa da yawa, amma ni ban ji sun yi magana ba.
A bisa zargi?
Ai magana ce ta gaskiya, na gaya ma abu mutanen nan ba ƙauna al'ummar jihar Kano su.
Kamar me da me aka yi a gwamnatin tasu wanda aka taɓa kuɗin su?
Misali, ai mu yanda suke ikirarin cewar gwamnatin mu ce ta fara haramta musu kuɗi na local government, to ai da wancan ta zo ni mu ba mu ga an ba su kuɗin local.
Government ɗin ba, kuma ba mu ji sun yi
Amma kuma suke ta aikace aikace da biyan ma'aikatan su na ƙananan
suke yi? Wani aikace aikace? Mun dai gani kamar namu na cikin gari, mun gani yana neman filaye, ije i gaya musu a zo a yayyanka mutane a sayar.
Wane ne?
Shine kawai a shi ya san kansa, ciyaman ɗinmu na local government ɗinmu, ai haka suke yi.
Ai riga kake ɗinka mara wuya.
Ai duk wani ciyaman da ka sani ba aikin da ya a gwamnatin Ganduje da ya wuce ije i kai musu a ce a yanka a samu abin da za a samu, a karɓi kayan mutane a ba wa'anda aka ga dama, shine abin da suka yi.
Amma fa a cikin ciyamomin akwai wayanda aka jiyo suka baranta kansu da wancan batu.
Abba, ka bar ni in kai zancen nan. To ai yanzu ga gaskiya ta bayyana, a ciyaman ma wasu sun zo sun barranta kansu da wannan zance, sun ce babu su a cikin tsarin. Bashir Sanata dama ya ce mu gaya musu su yi haƙuri, Abba ne gwamnan Kano, babu canji, haka Allah ya kaddara, haka ya zaɓa, kuma haka za a yi.
Duk da Gawuna is coming inda suke faɗa.
A waye Gawuna zance kake da Allah dai, ni ko zancen ba na son a riƙa ji.
Saboda kana tsorata koya.
Ba zai taɓa zuwa ba, Gawuna babu shi a tsari.
Sun ce fa ya zo, kawai lokaci suke jira.
Ina kuma kira da Ibrahim Mabo, zan sake bayi shawara saboda na ga wasu 'yan bumburutu sun sake ratsa shi. I duba a layinsa akwai gidaje na makota da ya kamata i taimaka, ya fa riƙe hannunsa fa. Wa'annan mutanen fa ran da aka ce ba wannan tsarin babu wanda zai gani, dan na gano wani anguwa uku a guje, shi ko dama kaska ne, inda ka gan shi a jikin mutum to jini ne da shi.
Abdul dan Mama kwamanda kenan na jam'iyyar NNPP, wanda kuma fitarsa ke da wuya sai ga Abdullahi Muhammad Rinji na jam'iyyar APC da ke cewa har yanzu suna kan bakarsu cewa Gawuna da Garo na nan tafe.
Mai girma SSA ga shugaban karamar hukumar birni, Honorable Salisu Horo Sharaɗa, ya ce mu sanar da talakawan jihar Kano mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya zo jihar Kano. Shi yasa yana kira ga mutanen jihar Kano, addu'o'in da aka yi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a sake ninka, saboda gwamnati ta fi buƙatar addu'o'i a gabar da take mulkar jama'a, saboda shi zai ba da dama al'ummar jihar Kano su ji daɗin ayyukan da ake wa 'yan jihar Kano. Shi yasa rannan Abba Kabir Yusuf ya yi adaba da talakawan jihar Kano, yake musu bai bai wallahi, saboda kaddara a ranar da ya wannan jawabin sai da ya karar da tushu guda 10. Shi yasa zarge-zarge sun yi wa ranar hawaye da ya fita a idansa ba a san adadin su ba. Shi yasa injiniya Abba Kabir Yusuf, Allah ya tsare, Allah ya kare.
Kun ce kun zo yaushe har kotu ta yanke hukunci?
Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da ikon Allah ranar Juma'a zai shigo jihar Kano a matsayin gwamnan jihar Kano. Ina 'yan kasuwar jihar Kano, a yi ƙoƙari a fara shirin karkada fayil domin tafiya kotu ta tabbata. Da ikon Allah duk wanda ya ci kayan mu za mu ci kayan shi kuma.
Kamar yaya kenan?
Ja'in duk mutanen da suka tabbatar an ci haƙƙinsu a wannan gwamnatin su yi ƙoƙari su fara shirye-shiryen kai ƙarar kotu, saboda da ikon Allah nan da ɗan ƙalilan lokaci ya bar gwamnatin jihar Kano. Shi yasa al'ummar jihar Kano ba za mu zuba ido ba. Shi yasa mun faɗa mun ƙara faɗa, duk wanda a jam'iyyar APC ba zai bi Dr. Musa Ilyasu ba, da shi da Ahmad S Aruwa babu abin da ba su ba, da Garba Kora da Gidado. Muna sake maimaita jawabanmu, sai dai ku fita ku bar jam'iyyar APC, saboda ba za ku zo ku ringa haɗa mana rigima ba. Mu ne ahalin gidan Barau ɗin, Barau ɗin da duk abin da ya ci ya tafi, yanzu kun ga ya sake neman mu, ba wahala muka yi baya neman.
Abdullahi Muhammad Rinji kenan na jam'iyyar APC. Ko da dai a gurin kallabi tsakanin rawuna, Sadiya Umar uwar marayu ta shigo ne tana yaba Honorable Mu'azzam Mabo bisa tallafar marayu da yake yi na jam'iyyar APC.
Wannan abin alkhairi da muke samu ake ba wa marayu, Allah ya saka mar da alkhairi. Alhaji Ibrahim Ma'azzamu Mabo, ina masa matuƙar godiya, ya taimaka mana marayun nan, ba abin da zan ce masa sai Allah ya saka mar da alkhairi. Duk inda marayu suke, birni da ƙauye, ba inda bai ya shiga ine mana. Ina masa fatan godiya, Allah ya ba su nasara ta alkhairi. Da Gawuna da Murtala Sule Garo, ka zo ka share mana hawaye. Shekara guda ba mu samu wannan abubuwa ba, amma kai da ka zuwan ka yanzu kafi wanda ya shekara 5 yi mana wannan alkhairi. Allah ya ba ku nasara da kai da Gawuna da Murtala Sule Garo. Muna godiya, marayu kana taimaka mana mutuka, lungu da birni, ba inda ba wa jin sunayenka na alkhairi da kake. Allah ya ba ku nasara. Wannan ƙungiyar taka ta Gawuna Askoman, muna godiya, muna nasara a kai da izinin Allah. Wayannan 'ya'yana marayu guda takwas, rabon da su je makaranta sun fi ƙarfin shekara 2, amma daga zuwan ku gashi an musu nufin an ba su har sun je makaranta, an biya musu komai na tsawon shekarun nan. Allah ya ba ku nasara. Alhaji Ibrahim Mabo, muna godiya. Kasuwarka Allah ya baka nasara, ka ninka abin da kake, saboda kana taimakon marayu na birni da ƙauye. Yanzu 'ya'yana shekarar su nawa ba makaranta, ga yunifon, ga jaka ka ba su, ga kayan abinci da ka ba mu. Alhaji Ibrahim Mabo, mun gode, Allah saka da alheri. Ba abin da zan ce da kai, 'ya'yana shekara 2 ba su je makaranta ba, amma kai da ka zuwa yanzu ka share mun hawaye. Allah ya da ranka, Allah ƙara ma nasara da ciniki. Ai gode, na gode.
Sadiya Umar uwar marayu kenan daga jam'iyyar APC.
To sai dai a daidai wannan gaban ne kuma wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar NNPP ke ci gaba da samun yabo, musamman ma da wani matashi a ƙaramar hukumar birni, Abba Alatas Tukuntawa, ke cewa yana koyi da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf wajen bayar da tallafi ga al'umma ƙaramar hukumar birni. Irin wannan yabon ne shi ma Badamasi Ɗorayi ya shigo yana yaba masa.
Tsari na gaskiya shine dole mu ringa yaba wa'annan 'yan gwagwarmaya wa'anda suka yadda da tafiyar Abba Latas Tukunta. Billahi azimu, duk lokacin da na ɗan gwagwarmaya yana maganar Abba Latas, ji nake kamar ana yayyafa mu ruwa a cikin zuciyata. Kaga tsarin nan, ina tabbatarwa da al'ummar ƙaramar hukumar birni, musamman wanda ciyamomin nan suka cutar da al'umma, suka sa mutane a cikin ƙaramar hukumar birni cikin ha'ila ha'ulayi, makarantu ba tsira ba, kai me bai tsira ba. Ina tabbatarwa da al'umma da yardar Allah, Abba Latas, yanda kake da kudirin hidimta al'umma, muna tabbatar maka da cewa ƙaramar hukumar birni ta tabbata ta Abba Latas ce yau a jihar Kano.
Me hujjarka na cewar shugaban ƙaramar hukumar birni ya lalata tsarin ƙaramar hukumar birni?
Ina so in tabbatar maka da cewa ai duk wani rigingimu da ake yi a cikin jam'iyyar mu ta APC, wa'annan bisa zargin da muke, muna tabbatar maka da cewa musamman wannan ciyaman din na ƙaramar hukumar birni, zargi mafi ƙarfi shine duk wasu fitantunu shine yake kullo su. Muna so mu ga al'umma, billahi azimu, ba ma tsoron kowa a cikin wannan jam'iyyar tamu ta APC.
Wai ko dai Badamasi ya je da wani tsarin sa ne ba kai ga karɓa ba, ga misali shine yazo yana faɗa.
Ina so in gaya ma ta inda ne wa Allah godiya, ko a NPP ko a APC, babu wani mahaluki da ya isa ya ce mun je gidansa ko mun je ofis ɗinsa. Baka san ni ba, ban san ka ba, amma mun yadda da gwagwarmaya da Abba Latas Tukunta yake yi a cikin ƙaramar hukumar birni. Dole mu ƙara godewa Alhaji Sani Garka Dan Bata, Dan Bata ikon Allah. Muna godiya da irin hidima da kake yi da tsarin tafiya Abba Latas Tukunta, shine abin da ake so yau a cikin jam'iyyata ta APC. Ina tabbatar maka da cewa wannan Rabul Mu'azzamu Ibrahim Mabo Sani Mai Nage dan aljanna, ina tabbatar maka da cewa wannan mutumi, billahi azim, baya so ana tashin hankali a cikin jam'iyyar mu. Ai duk mutumin da zai hidimta al'umma zai ji tausayin na ƙasa da shi. Ina tabbatar maka da cewa dole mu zo mu yi ba, wallahi abin da mutumin nan yake, in aka gaya ma wani abun sai ka fashe da kuka.
Badamasi Ɗorayi kenan na jam'iyyar APC. Mulaka akwatin nan na Gawuna Alheri ne da ake gabatar da tallafi, wanda jim kaɗan bayan gabatar da wannan akwati muka jiyo Adamu Abdullahi Kabo na nuna jin daɗinsa bisa karɓar kyautar kuɗi da ya yi a wannan tsari.
Na samu nasara a kacici-kacicin akwatin Nasiru Yusuf Gawuna Garo. Na amsa tambaya, na samu tallafin ₦10,000, ga su cas a hannuna an bani. Allah ya saka da alkhairi. Wannan shari'a da muke dako ta gwamnan jihar Kano, ya Ubangiji muna roƙo Allah ya bawa Nasiru Yusuf Gawuna nasara domin ya ci gaba da kwararo mana ayyukan alkhairi, a ci gaba da tallafawa na ƙasa irinmu da waɗanda suke ƙasa da mu. Shi kuma Alhaji Buliya da ya ɗauki nauyin bada wannan tallafi, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya ƙaro arziki da buɗewar kasuwa da wadata. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Adamu Abdullahi Kabo kenan daga akwatin Gawuna Alheri ne. Mulaka yankin karamar hukumar Wudil da Garko da muka jiyo dan majalisar tarayya mai wakiltar wannan yanki, Honorable Abdulhakim Kamil Ado, wanda muka jiyo shi yana wasu jawabai yayin sanya transformer a 'yan sarki da ke mazaɓar Daguma a karamar hukumar Wudil.
A yau Allah ya cika min ɗaya daga cikin buri da nake da shi ga al'ummar 'yan sarki da kuma al'ummar Dagumawa baki ɗaya. A yau a wannan rana al'ummar 'yan sarki za su gane mutum mutumi da mutum. A yau al'ummar 'yan sarki za su fita daga duhu na wutan NEPA zuwa hasken Allah ya yarda. Wannan transformer 500 kV ce, wato babba ce wadda duk faɗaɗar da al'ummar 'yan sarki za ta yi. In Allah ya yarda, nan da shekara 20 zuwa 30 ba za a buƙaci wata transformer ba. Ga ta nan sabuwa a ledar ta dal, ba wacce aka yi wa fenti aka kawo ta wace. Domin ilimi ya ƙaru, wayewa ta ƙaru, fasaha ta ƙaru, mutane sun gane zare da abawa. Yanzu an canza akalar siyasa a Wudil da Garko. Magana ce ta ka faɗa kuma cika abin da ka faɗa ɗin. Jagorori na wannan tafiya tamu a wannan yanki, musamman jagora Alhaji Abubakar Jeje mai kwakwaci. Gode masa bisa jajircewa da ya, Allah ya saka masa da alheri. Na ji daɗi akwai matasa zarata a nan wurin wanda da wahala wani ya zo ɗaukar transformer nan ya sha lafiya. Da haka mu tsaya mu ba ta kariya. Idan ka ga wani da alamun kora-kora a kansa yana shawagi a kusa da transformer nan, ka tambaye shi me ya zo yi a wurin.
Honorable Abdulhakim Kamala Ado kenan, dan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Wudil da Garko, wanda kuma a dai wannan yanki a karamar hukumar Bunkure mun jiyo matashin nan Balaraba Ozil Bunkure na yaba Honorable Kabiru Alhassan Rurum bisa wani aikin makaranta da ya samu a wannan yanki.
Makaranta ce mai ɗanban tarihi, makaranta ce wacce tun zamanin mulkin soja ake ta so da a yi ta, aka rasa wakilai masu kishi, masu ƙoƙari akan su ɗauko ta su kawo ta wannan yanki. Mai girma Ratu Karbi Alasarin Zarumi abokin tafiya, wannan shine yi ƙoƙarin duk inda zai yi akan kinkin wannan makaranta ya kawo ta inda ake ta ƙoƙarin a zo a kawo ta a yi ta, shine aka samu dama wannan karan Allah ya tabbatar da ita, ya kawo ta yankin na Bunkure Kifiya. Wannan za a yi a wannan yanki ba kuma iya yanki ɗaya bane, makaranta ce wacce ta shafi yankin Kano gaba ɗaya, a ce yankin ma arewacin Najeriya. Wannan da wannan makaranta sai dai mu je su a wasu jihohi a wani guri. Makaranta ce ta na ɗaliban sojojin sama mata wanda za a yi ta a wannan ƙarni namu na wannan ɓangare namu. Da haka muna godiya da mai girma Kabiru Alhassan. Da haka harkar taimakon al'umma da harkar taimakawa mutanen yanki, mu wannan daman duk bai tsaye da mu ba, kuma ba mu sa mun tsaya ba. Kamar inda mai girma Abba Kabir Yusuf yake ta ƙoƙarin yin wannan abubuwa nasa ba dare ba rana. Da aka yi duk wanda kaza ce shari'a nan ta tsaye da shi, to mara gaskiya ne. Wannan ko yake da gaskiya akan harkar shari'a ya san suke da gaskiya, wuka ba za ta cika ba. Da haka mulki ake ta yi inda al'umma suke so, inda suka tura wakilai su je su yi musu a zauren majalisa ko kuma a jiha gaba ɗaya. Da haka muna gode wa mai girma Kabiru Alhassan wannan makaranta da Allah ya sa ya kawo mana ita wannan yankin Rano Bunkure Kifiya, ko kuma ce yankin Kano ta Kudu gaba ɗaya. Da haka muna godiya, da haka muna ƙara wa yan APC ku ci gaba da sa yaran ku a igiyar zato. Maganar shari'a an yi ta an gama, mai girma Abba Kabir Yusuf ya zama tabbataccen gwanan halittaccen wannan al'umma suka zaɓa kuma suke ƙauna a jihar Kano gaba ɗaya.
Balarabe Ozil Bunkure kenan, hadimi na musamman ga Honorable Kabiru Alhassan Rurum, dan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Rano, Kibiya da Bunkure. Nan gaba kaɗan za mu sake komawa yankin Kano ta Kudin. Sai dai kafin nan bari shirin nami ya dawo Kano ta Tsakiya, inda muka jiyo Honorable Yakubu Kura na yin wasu jawabai yayin da ƙungiyar tsofaffin kansiloli suka karrama Honorable Ahmad S. Aruwa tare da bashi lambar girmamawa.
Wannan ƙungiya ta tsofaffin kansiloli na 1999 da ta yi wakilci suka zo gaban ka a halin yanzu. Wannan ƙungiya tun da aka fara abin da aka fara tun kamfen, dama dai mu yan jam'iyya duk abin da ake da mu ake yi. Duk inda aka zaga yaƙin neman zaɓe an je da wakilcin mu. Sannan aka zo a gama zaɓe, abin da ya faru ya faru, ake ta shiga da fice a cikin harkar kotu. Duk sannan aka je kotu muna ganin ka, muna ganin Musa Iliyasu da ƙarin mutane, shugabanni, yan uwanka, abokan aiki. Duk abin da ake muna tura wakilci, muna zuwa muna gani, kuma addu'o'in da ake kullum a cikin su muke. Muna addu'o'i domin samun nasarar jam'iyyar APC a matakin jihar Kano. Wannan ƙungiya daga cikin tarukan take yi an zazzauna daban-daban, an yi nazare-nazare iri-iri, aka gano cewa ya kamata ƙungiya ta yo takakkiya ta ga ire-irenka, a gaisa da ku, a karrama ku. Daman Allah ya karrama duk dan adam, a girmama ku a rubuce ta hanyar certificate cewa ƙungiya ta gano abubuwan da kuka jam'iyyar APC na gudunmuwa da taimakawa, kuma kullum a tsaye kuke akan wannan, domin musamman gudunmuwar da kuke baiwa na ƙasa. Wannan program da kuke ake sawa a kafafen yada labarai na sada zumunta da wannan ake sawa a rediyo, mutane fa ba ƙaramin kwantar musu da hankali kuke yi ba. Da haka mu ma wani ƙungiya ta nemi muku fatan alkhairi. Sannan muka zo gare ka domin mu girmama ka, mu karrama ka, mu gabatar da certificate ta musamman ta girmama gare ka, jin daɗin abubuwan da ake wa al'ummar jihar Kano, musamman 'yan jam'iyyar APC. Jam'iyya ba abin da zamu ce sai godiya. Wannan abin da kuke na program da shira a rediyo ya jawo duk ɗan jam'iyya kusa. Yanzu kusan kowa ina sanar da mai jam'iyya take ciki. Amma da ku da ba a samun wannan, an samu matsala, sai a je a buga mutane kai ba san ma me ake yi ba. Kun yi aikin da ya kamata ku yi, ba abin da za a ce muku sai a ce Allah ya saka da alkhairi.
Honorable Yakubu Kura kenan na jam'iyyar APC, wanda kammala jawabinsa ke da wuya muka jiyo Honorable Ahmad S. Aruwan, wanda yake a matsayin kakakin jam'iyyar APC, na nasa jawabin.
Wannan abun da ya same ni a yau na alheri, wanda ku da kanku ka yi tunani, dan magana gaskiya, wallahi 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 ban taɓa tunani a zuciyata akwai wata ƙungiya da mai mutuntaka, mai girma, mai matsayi, wanda za ka ga dattijai very matured mutane yi tunanin za su karrama ni ba dan aiki na. Amma wannan zai zama yana cikin kundina na tarihi, kuma ko me Allah ya bani ko me na zama, wallahi sai na tafi tare da ku. Da a ce dan ne magana ca za a roƙo yake, ba zan roƙa ba, ba zan ce komai. Amma ina so in gaya mu, ko ina kai ko ba na kai, wallahi tallahi sai na jagoranci wannan ƙungiyar wajen gwamna Gawuna, in ce ga ƙungiyar nan. Wannan gwamnati ta riga ta zo. Kwantar da hankalinku, ku kwantar da hankalinku. Gwamnati Gawuna Garo ya ma shiga gidan gwamnati, gashi nan ma zai zauna kan kujera. Amma Kujera ce kawai abin da yasa ba zai zauna ba, muka ce tsaya ja ce sai mun yage takardar. In mun yage jan ledan to sai mu ce zauna, amma ya shigo. Ta haka duk wani abin da kuke ji da abin da ake faɗa sunansa propaganda. Abin da gwamna Yusuf yake yi yanzu wallahi ban kwana yake, amma a wayau. Ban kwana ta wayau ba za ka tara mutanen ka ce ina ban kwana ba, saboda ba zaɓe aka yi ba. Zaɓe ne 29 May ake hannun over. Idan aka yi zaɓe February, March, April, May, wata 3. Kaga akwai lokaci. Gwamna zai iya zama, za a zauna da mutane, za a yi hannun over, za a karɓi kaza, za a yi kaza. Wannan kuwa abin da yake da akwai shine idan yau kotu ta ce gobe, kaga baka da lokaci. To kafin ta zo ta ce gobe jibi gata din, wanda duk abin da kake da shi kwangila zaka bayar ka ba da, taro zaka yi da mutanen ka ka nuna kana ƙaunar su ka yi, appointment ne da ya rage baka ba wani ba dan kar in ka sauka ya ce baka kaunace shi ba, zaka jona mar na kwana 7 din wannan dan ya san kana tare da shi. Mai hankalin cikin su ya gane.
Honorable Ahmad S. Aro kenan mai magana da yawun jam'iyyar APC a nan Kano. Shi ma dai Komar Yarima mai sulke mun jiyo shi ne yana yin wasu jawabai yayin wata ziyara da suka kai a shirin kacici kacicin AA Zaura.
Wannan shiri yana aiwatar da abubuwa kamar haka. Na farko, ana taimakawa mutane masu aure da waɗanda kaga za ga zawarawa sun yawa dalilin babu abinci a gidajen mutane, so amma kuma yanayin yadda yake taimakawa abubuwan yana tafiya. To shi yasa muka ce bari mu zo mu irin abin da Bahaushe yake cewa alkafara, mu ko muka yi almusulma, muka shigo domin mu gane wa idan mu abin da yake faruwa. Magana ta gaskiya, mu ba 'yan siyasa ba ne ba, amma dai duk wanda ya abu muna yaba masa. Dan akwai wata mata ma da take kai kullun 3,000 asibiti ana sai kati, mun je mun yaba mata. Duk wanda yake wani abu na alkhairi kai mu muna yaba masa. Ba ruwanmu da siyasa, ba ruwanmu ba kuma dan wani abu muka zo ba, kawai mun zo ne domin mu yaba wannan shiri da ake, saboda magana ta gaskiya janu ana yi wanda yake da matsayin ma wanda shi Abdulsalam Alkami ya nema bai samu, kuma Allah muna fatan Allah ya dawo da shi kan kujerarsa. Shi yanzu baya yin irin aikin ma da yake kusan da yawa an ka gan mu kusan ba mai aure a ciki. So amma muna ganin yanda abin suke faruwa da yan uwan mu, kannan mu, yanayin yadda a ga gidaje ba a yara sun zama wani lokacin sun lalace, wasu sun kama shaye-shaye, wasu sun fara an je an lalata su dalilin babu abin da za su ci. So amma mun ga dalilin wannan abin ya sa aure ya ƙara kulluwa. Dalilin wannan abin da Abdulsalam Abdulkarim yake yi, aure ya ƙara kulluwa, sannan yara sun ƙara dawowa gidajensu, wasu sun bar gidajensu amma dalilin ana ci da su sun dawo sun ci gaba da zama a gidan iyayensu. To kaga aure ya ƙara kulluwa, kaga iya wannan kadai Allah zai iya bashi duk abin da yake buƙata duniya da lahira. Gaskiya ina kiransu da su ji tsoron Allah, domin Allah ya ba su dukiya ce kamar dukiya kamar jarraba ce Allah yake ba su. Gaskiya an kalli jihar Kano babu wani wanda dai ba shi da matsayi kuma yake yin abin da yake, ba matsayi ne da shi ba, to kuma ya kuma matsayi kuma ya samu matsayi.
Comrade Yarima mai sulke kenan na tawagar Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Mu sake komawa yankin Kano ta Kudu, inda za mu sauka a ƙaramar hukumar Gaya da muka jiyo dattijan nan Lawan Sofe Gaya, ɗan masanin Gaya na jam'iyyar NNPP, na bayar da wani sako ga masu buƙata ta musamman.
Madadin masu buƙata ta musamman na ƙaramar hukumar Gaya, don mu miƙa godiyar mu gare su don taron addu'a da muka yi a hedikwatar ƙaramar hukumar ta Gaya, mu masu buƙata musamman na option A da option B. Kuma sun aiko da sanarwa domin na sanar cewa wancan addu'a da wancan taro da muka yi, mun fi da sanarwa kamar haka. Za mu kirawo addu'a da taro na Gaya Ajingi da Albasu option A, option B na masu buƙata musamman. Za mu kirawo taro na tsallaken gada ta Wudil, local government tsallaken gada ta Wudil, wato Gaya, Ajingi da Albasu, Ta Kai da Sumaila, Wudil da Garko, su ma idan Allah ya kai mu nan gaba za a kirawo don yin addu'a da kuma tattauna muhimman batutuwa. Abu na gaba shine za mu kirawo taron Kano ta Kudu option A, option B, jagororin masu buƙata ta musamman na wannan ƙananan hukumi 16, su ma mu yi addu'a mu tattauna muhimman batutuwa domin addu'ar Allah ya ba wa Abba nasara akan shari'ar kotun koli da ke gabanmu. Allah ya tabbatar da kujerar Abba, kuma Allah Ubangiji ta'ala ya sa ta zama mai amfani ga al'ummar jihar Kano, ta zama mai amfani ga musulunci a Najeriya, ta zama mai amfani ga dukkanin faɗin tarayyar Najeriya, musamman musulman duniya. Abu na gaba shine idan mun yi, za mu rubuta takardar bayan taro, za mu miƙa mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, za mu miƙa mai girma Wadadaho, shugaban jam'iyyar NNPP Kano ta Kudu, za mu miƙa Honorable Hashim Dugurawa, shugaban jam'iyyar NPP na jihar Kano, za kuma miƙa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, shi ma abin da muka tattauna da kuma fatan addu'ar Allah Ubangiji ta'ala ya tabbatar da wannan gwamnati. Muna fatan Allah ya ba mu nasara a wannan shari'a, muna fatan Allah ya bunƙasa jam'iyyar.
Lawan Sofe Gaya kenan, dan masanin Gaya daga jam'iyyar NNPP a yankin ƙaramar hukumar Gaya. Har ila yau daga Santoriya ta Arewa ma dai, sarkin yaƙin Santoriya ta Arewa ne Alhaji Sani Garka Dan Batta ya garzayo wannan fili yana yaba wa Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Dole in yaba wa Honorable Sanata Kawu Sumaila. Maliya ba jira sai iba. Sarkin ƙudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya Kawu Sumaila. Mai dattawa, mai matasa, mai 'yan dangwale Kawu Sumaila. Damuna baki mugunta, Audu Garimi, fasu kowa ya samu Kawu Sumaila. Mai girma Kawu Sumaila na Tangadala na Santoriya ta Kudu, Lokal Gamman 16, mazaɓu 171, ba ku yi zaɓen tumin dare ba, da rana kuka zaɓa, ido na ganin ido. Kawu Sumaila na mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, Kawu Sumaila na mai girma zaɓaɓɓen gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf, Kawu Sumaila na mataimakin gwamna, Kawu Sumaila na Kabiru Alasarurin, Kawu Sumaila na Tijjani Abdulkadir Jobe, Kawu Sumaila na Abdul Mumini Jibrin Kofa, Kawu Sumaila mai dattawa, mai matasa, mai 'yan dangwale.
Baba, ka gama lissafi, amma ko har yanzu ba a faɗi me Kawu Sumailan ya aikata ba misali.
Kawu Sumaila ya ɗauki yara ɗaya guda 100 wanda za su koyi aikin likita, kuma ya ɗauki nauyinsu har su gama karatun, kuma duk wata kowa sai ya ji 10,000 a nan ɗinsa. Sannan Kawu Sumaila mazaɓu 171 ko ina ya raba babura kyauta. Kawu Sumaila ya kawo ƙudiri da yawa ba fili da kaji zance.
Sani Garka ɗan Batta kenan, sarkin yaƙin Santoriya ta Arewa, wanda kuma da shine shirin hangen da alana wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.